Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin na Ku Karkaɗa Kunnuwanku Ku Sha Labari. Shirin da ya saba shiga sarƙaƙƙiyar lungu da saƙo na faɗin duniyar nan ta sarki buwayi gagara misali, domin zaƙulo muku rahotanni iri daban-daban. An gano jimillar kuɗin da kowane ɗan Najeriya ake binsa sakamakon bashin da shugabanni ke ciyowa a ƙasar nan da zummar gina ta.
Ni da ma za a zo a yi ciniki a sai da ƙasar ma, ni a yanki rabona a bani, sai in tafi wata ƙasar can in je in ci gaba da rayuwa.
Ka ji fa kai mai sauraro. Wata uwan marayu da ta rungumi sana'ar fawa a wata kasuwar sayar da dabbobi ta shawarci 'yan uwanta mata da cewa.
Su mata zan ba su shawara kan cewa yanzu duniya ba irin ta da ba ce, yanzu kowa mace ta zauna sai namiji ya kawo.
Lallai, kukan jariri wani alami ne da yake nuni da wani abu a lokacin da aka yi haihuwa. Shin koya abin yake?
Shi kukan jariri ana ɗaukarsa ne akan abubuwa kamar guda huɗu. Idan jaririn ya zo ya kuka, a shari'ance ana ganin cewa wato zai ci gado.
Waɗannan rahotannin da ma rahoto kan harshen dundu, kai har ma da rahoton nan na da so samu ne da ƙarin wasu rahotannin duk a cikin angarar shirin namu na yau, a tare da ni Salisu Hussainu Usman. Ku biyo mu. Kai tsaye ku zo mu kwance bakin angarar shirin namu na yau daga can babbar kasuwar nan ta Abbatuwa, wacce ake sayar da dabbobi tare da sarrafa su, wadda a kasuwar filin Ku Karkaɗa Kunnuwanku ya hango wata mata a wata rumfa tana ɗaiɗe da namansa, tamkar yadda maza ke sarrafawa san ransu. Matar mai suna Madarrajina ta ce ta rungumi sana'ar sayar da naman ne domin ta rufa wa kanta asiri da kuma 'ya'yanta a matsayinta na uwan marayu.
Daga nan ma ina iya zuwa Mai Gatari siyo akuya in kawo musu supply a nan gurin. To yanzu a haka ma ina yin haka.
To amma yanzu gashi na ga kamar tebur ne da ke kina ana zuwa a siya ki yanyanka kamar yadda maza suke yi.
Eh, to a hakan ai in na gaya mu in na siyo wannan, na je Mai Gatari na siyo su akuya, na zo na gama ba su supply a nan hotel dina ma na kan siye nama a nan gurin. In zo nan rumfan Alhaji Tukur, wanda shi ya sa ni ya dora ni a hanya na siyo akuya din, da taimakon su na san hanyar zuwa Gatari da sauransu in siyo akuya su ma musu supply. To duniya ce ta zama haka. Ni na farko dai mai gidana ya rasu, kuma ga yara. Ɗaya ta gama jami'a, ɗaya kuma yanzu yana makarantar likita, ga kuma sauran suna secondary. To ai duniya yanzu ba ta canja, ba lokacin da mata suke zama su jira maza su kawo musu ba ne.
Madarrajina ta ce har yanzu ita dai fiɗa ce bata iya ba, to amma dai Madarrajinan ta shawarci 'yan uwanta mata da cewa.
Su mata zan ba su shawara kan cewa yanzu duniya ba irin ta da ba ce, yanzu kowa mace ta zauna sai namiji ya kawo. Yanzu ba haka ba ne, yanzu in mijinka ya baka damar fita, ke ma ki riƙe amana in za ki fito. Kenan kin ga kin zo nema, shi ya zo nema. Lokacin da ba shi da shi, ke ma za ki taimaka, musamman ma ga da mu da muke yanzu da babu mazan sun rasu, ka gani ba za mu bar wara su sha wahala ba. Da haka so ma su koya ta wajen mu su ne su samu aiki. In an ba su 200 su sai yanda za su yi su mai da 200 nan 300. To shine shawara ta ga mata 'yan uwana.
To da fatan mata da matasa za a dage wajen neman na kai domin tsira da mutunci a nan duniya da kuma gobe alkiyama. Mai sauraro, shin ko ka san harshen dundu da kuma mutanen garin da suke amfani da shi? Bari mu je ga Kabiru Abubakar Sheshe domin jinsa da cikakken rahoton da ya haɗa mana.
A ci gaba da kawo bayanai akan harsunan Najeriya, cikin shirinmu da ya gabata an ji mu da bayani akan harshen Ndole, inda aka ji sassan jihohi da ƙananan hukumomi da aka fi samun masu amfani da wannan harshe. Yau kuma za mu tashi ne akan harshen Ndunda.
Harshen Ndunda na ɗaya daga cikin harsunan Najeriya fiye da guda 500, muna ɗaya daga cikin harsunan jihar Taraba fiye da guda 50. Domin jin yadda wannan harshe yake, ga Dr. Suleiman Adamu Sarbi na sashen harsuna da al'adun Afirka, Jami'ar Ahmadu Bello, ABU Zaria.
Ndunda harshe ne mai suna ƙwaya ɗaya tal, wato baƙi ba su bashi wani suna ba, kuma masu maganar da harshen ba su bashi wani suna na zaɓi a tsakaninsu ba. Harshe ne na jihar Taraba, kuma masu magana da wannan harshe ana samun su a ƙaramar hukumar Sardauna, wato arewa maso yamma da tsaunin Mambila. Kwata-kwata masu magana da wannan harshe a cikin 1999 mutum 400 ne. Kenan ka iya cewa harshen ƙarami ne ainun, kuma harshe ne na Benue Congo reshen Bantu, wato arewacin Bantu, rukunin Mambila.
To dangane kuwa da adadin kiyasi na masu amfani da wannan harshe har ma da rukunin harshen, ga Dr. Suleiman Adamu Sarbi.
Har 1999, wato shekaru 25 da suka wuce, mutum 400 ne kawai a harshen. Kuma kowa ya san al'adar harshe, idan ba amfani da shi yana iya yin ƙasa, wato adadin masu magana da shi na iya raguwa.
Ko wannan harshe yana da hanyar rubutu kuma da hanyar koyar da shi a makarantu har ma da kafafen yada labaru?
Wani harshe ba shi da hanyar rubutu kwata-kwata, kuma ba a amfani da shi wajen yin rubuce-rubuce tunda babu baƙaƙe da za a yi rubutun a ciki. Sannan ba a koyar da harshen a makarantun zamani kamar firamare da sakandare har zuwa jami'a. Wani harshe ba amfani da shi a kafofin yada labarai kamar rediyo, talabijin da jaridu da mujallu da maƙalu da sauransu.
Rahoton kenan, Kabir Abubakar Sheshe, ku karkaɗe kunnuwanku.
To Sheshe, muna nan dai muna jiran ka da mu da masu sauraro domin fara koya mana irin waɗannan harsuna domin gujewa mutuwarsa a nan gaba. Wannan kenan. Yanzu kuma sai rahoton nan na da so samu ne. Shin kowane abu ne ka daɗe kana burin ka ka same shi a rayuwarka, amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai hore ma shi ba? Shamsu Muhammad Kwandila ya gana da wasu daga cikin al'ummar jihar Kano, har ma suke shaida masa cewa.
Ke bura ki karɓa ƙasar nan kawai, sun samu ba ƙasar nan. Eh, shine buri in dai sun samu wannan ba ƙasar nan kawai.
Kamar ya ka bar ƙasa?
Ga ƙasashen da ake fita da irin su Nijar da su Algeria, ana can ana wannan, ai wai kai ma fita kawai gaba ƙasar nan.
To amma baka ji waɗanda suka fitan ba duk suna kukan cewa in suka je can ɗin ma babu daɗi ba?
Ai ba san abin da suka je yi ba ne ba, amma ni na san abin da zan yi. Ko wankin mota zan yi a can, ni na san abin da zan je yi. Eh, in san samu ne kuma ba ƙasar nan ne.
Kai yanzu ƙasar taka Najeriya, baka kishin ƙasar ka kenan?
Ai da Allah zai taimaka abin gado na ƙasar nan ma, wallahi da fita asuba zan mata idan muku sallama kowa da kowa in gaita da ku idan in gaisa ta waya wallahi.
A so samu ne ni yanzu a ƙasar nan, ce ni a yadda rayuwata nake yin ta, a ce na samu abin da kawai Allah ya sallame ni, ba ruwa na da wayansu manya da za su je su ta sata kuɗi su je can su ta yi, ni ba lissafin su nake ba, ni kawai in samu abin da Allah ya sallame ni a duniya.
Kai me kake so Allah ya sallame ka?
Kuɗi kawai, bulus, kuɗi, ai su ne abokan rayuwa. Dan samu ko miliyan ni 15 ce, ni ba ma ni da wani mugun buri a duniya, ni ta ishe ni rayuwata ta duniya.
Miliyan 15?
Eh, ni kawai ita ma normal zan sarrafa ta, Allah ya kai ni har na tsira.
To da fatan Allah ya haɗa nema da samu.
Jama'a, muna muku albishir da katafaren ɗan Agwa Plaza da aka gina domin aiwatar da kasuwanci daban-daban don manya da ƙananan 'yan kasuwa. An tsara wurin layi-layi tare da lailaya masa interlocks. Akwai shago mai guda ɗaya, akwai mai double, akwai mai guda huɗu, sannan akwai block domin haya ko kuma saye. Ɗan Agwa Plaza na kallon Stadium Secondary School, dab da mahaɗar France Road, kan titin Airport a garin Kano. Kuna iya kiran 08066110209 ko 09035150405.
Yanzu kuma sai su daga cikin saƙonnin muryoyin da kuke turowa tare da Aminu Ahmad Lash.
To saƙon namu na murya na wannan lokaci na fatan alkhairi ko kuma na ƙarin bayani akan rahotannin da suka gabata. A cikin shirin na karkaɗa kunnuwa ya fara ne da saƙon.
Sunana Ibrahim Mai Ƙarfe da Kurna na mafita. Ina so da ƙara jan hankalin gwamnatin jihar Kano da kuma matasa. Ta sa ku tsaya kusan cewa kanku ku san abin da kuke yi. Kwana wajen ukun nan ko biyu duk da ɗan siyasa suna fitowa kamfen. Za ga ana ɗan fitowa da makami da waye. Harka ce fa ta zaɓi mutanen kirki da kuma kuna fitowa da makami. Ko kun ga yanayin da ake ciki na yunwa.
Na kaka na kaya na yanayin rayuwa. Ma ku ba za ku ga kanku faɗa ba, ku san me kuke. To da iyaye da society na unguwa da gari, ya kamata duk irin wannan abu a tsaya a yaƙe shi, kowa ya tsaya yi wa ɗansa faɗa. Saboda kun ga dai ga yanayin da ake ciki, wannan zaɓen ƙananan hukumar da kan shi ne in Allah ya da ake ganin.
Rahama Rediyo, Allah ya ƙara basira. Allah ya ƙara ɗaukaka ku. Saƙo daga Jamila Mama Ikram Zainawa.
To alhamdulillah, a koda yaushe mu dai fatan mu, ya Allah, ya Allah, wannan ƙasa ta mu, ya Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa, ya Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa, ya Allah, ya Allah ka shirye shugabanninmu, ya Allah mu ma ka shirye mu, ya Allah ka ba mu shugabanni na gari, ya Allah, ya Allah, ya Allah ka azurta duk wani wanda yake buƙatar arziki, Allah ka ba mu zaman lafiya ƙasar mu Najeriya.
Wallahi rashin wutan nan ya ta'azzara ni. Yau kwana na 6 ban iya bacci ba. Sunana Muhammad Sani Sharaɗa.
Lambar turo saƙon murya ita ce 07011831573. Muna godiya.
To an gaishe ka Aminu Ahmad Lash. To a nan kuma wata ƙididdiga ce ta gano adadi da kuma ƙiyasin kuɗin da ake bin kowane mutum da ya kwane tashi a nan ƙasar tamu ta Najeriya sakamakon yadda shugabanni ke ciyo bashi domin gina wannan ƙasar tamu. To koma ya abin yake, Abubakar Sabi'u Karkasara na ɗauke da cikakken rahoton da ya haɗa mana.
Ga dukkan alamu sai rage sunan Najeriya ya shiga kundin ƙasashe masu taurin bashi na duniya. La'akari da yadda alƙaluma daga ofishin kula da basussuka na ƙasa DMO suka nuna cewar ana bin Najeriya bashin sama da tiriliyan 127. A Najeriya dai akwai jimillar al'umma sama da miliyan 220, wanda a gwari-gwari idan kowane ɗan Najeriya zai biya bashin da ake bin ƙasar nan, sai kowa ya ba da naira miliyan 57,227. Sai dai ga wasu daga cikin 'yan Najeriya, wanda ya ci buzun malam aishi zai yi aman gashi.
Ai matsalan ma da a ce bashin da ake ciwowa ma kanmu kawai yake zuwa direct, to da ai ta ciwo bashin ma. Amma matsalan ba ma mu ba ma maganin shi ma iya can kawai yake tsayawa. Kaga kuwa idan ka samu kuɗi, ta ya za a yi ka biya? Kai ma baka samu ba. Da a ce ka samu ma sai ka iya kai ma biya, amma ba ma hannunmu yake zuwa ba, ba ma maganin mu talakawa a wannan tsadar rayuwar da ake ciki.
Ni ne na ci kuɗin da za a bi ni bashi? Ai ni ba ruwana, ni da ma za a zo a yi ciniki a sai da ƙasar ma, ni a yanki rabona a bani, sai in tafi wata ƙasar can in je in ci gaba da rayuwa. Don ni a halin yanzu, a halin da ake ciki, ko nawa zan samu, ni ba zan iya biya wa Najeriya bashi ba, saboda ba ni na ci ba. Wayannan shugabannin su suka kwashi kuɗi da su da 'ya'yansu, suka je suka yi duk abin da suka yi don suna gudun talauci. To daɗinta za a je gaban Allah, ni ba wanda zan yafewa. In muka je lahira ni ma na yi kurakurai, ibu alhaki na allo da musu a ebo ladan a bani nima.
A cewar wasu daga cikin 'yan Najeriya, bai kamata a ce laifin dankali ya shafi rogo ba. Shin ko ya dace kowane ɗan Najeriya ya fara ɗaura ɗamarar biyan bashin da ake bin ƙasar nan, tunda dai masu hikima sun ce abin da duk ya taɓa hanci idanu zub da hawaye suke? Ta Suleiman Ai Kasim masanin tsimi da tanadi ne daga jami'ar tarayya da ke Dutse.
Ko ya dace a ɗora wa 'yan ƙasa bayan bashi da gwamnati ta ci? A magana ta gaskiya, wannan la'akari da yanayin da Najeriya take ciki yanzu da yanayin da 'yan ƙasa suke ciki da abin da suke gani, zancen a ɗora musu biyan bashin da aka ci bai mata so ba kwata-kwata. In ka duba ka gani abin da Transparency International ta nuna, Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasa wadda corruption ya mata katutu. Wannan shi zai ƙara haska ma cewar kuɗaɗen da ake arowa ɗebewa. To saboda haka bai dace ba dai a dunkule tura wa 'yan ƙasa bodin ɗin biyan bashi bayan ga waɗanda suka ɗebi kuɗi a gari suna yau.
Akwai buƙatar dai a Najeriya a kaucewa yadda gwamnati take gudanar da tsarin mai cuta daban mai kuma shan magani daban. Abubakar Sabi'u Karkasara, ku karkaɗa kunnuwanku.
To mu dai a nan sai dai mu ce Allah ya baiwa shugabanni ikon biyan wannan bashi, shi kuma talaka ya ci gaba da biyan bashin yunwar cikinsa. A nan kuma, ko mai sauraro, ka san wani alami da kukan jariri ke nunawa a lokacin da aka yi haihuwa? Bari dai na yi ɗif, na bar ku da ƙarin bayani daga bakin Dakta Yakubu Mai Gida Kacaku.
Shi kukan jariri ana ɗaukar sa ne akan abubuwa kamar guda huɗu. Idan jaririn ya zo ya kuka, a shari'ance ana ganin cewa wato zai ci gado, domin da ubansa mutuwa ya ba a haife shi ba a ciki.
To ba za alƙali ba zai raba gado ba har sai ɗan an haife shi. Sai aka ce shi ma an haife shi amma ya mutu. Alƙali abin da tambaya, yayi kuka? Idan yayi kuka, to in an ta raba gado da shi za a raba. Wannan shine abu na farko, muhimmancin kukan jariri na farko kenan. Bangaren asibiti suna ganin cewa idan an haife shi ya zo ya yi kuka, to yana gwada ya zo lafiya kenan duniya. Misali, mu a gargajiyance, idan jariri ya yi kuka, to mai karɓar haihuwa irin tara dai tana da ilimi, to a kukan jariri ake gane yaya zai yi baki da ruhu ba zai ba. Domin lokacin da ɗan ya zo duniya, idan ya challa kuka, sautin kukan ake saurawa, sai a ji idan sunan sautin sunan yana bada Allahu, Allah, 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 sai a ce to wannan ana sa ran zai baki da wuri. Amma idan aka ji a wajen wato abin sai na ha ko yana cewa wuya, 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 to sai a ce to wannan ana sa ran zai iya yin jinkirin magana ko bayan an haife shi. Amma idan aka ji ya zo bakin sa ya ki buɗuwa, yana fitar da iska ta hanci, sai a ce to wannan ko an haifi bebe ko an haifi kurma. Haka in an haifi yaron ko da bai fara magana ba, iyayen ba sa neman magani. So da idan lokacin da aka haife shi ga abin da ya faru. To amma kuma lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha. Dukkan sama da ƙasa Allah yana yin abin da ya so. Haka za a iya samun wancan a samu canji kuma ya magana da wannan kuma daga Allah ne.
To ai dama mai hankali shi kaɗai yake gane furfurar tinkiya, da fatan kuma Allah ya raya jariran da ake haifa akan turba addinin Musulunci. Yanzu kuma sai wasu daga cikin masu buƙatar taimako, da fatan za ku taimaka musu ya bayin Allah.
Salamu alaikum. Hajara Ahmed, takardar magani na kanan haifiyar mai matsalar ƙwaƙwalwa. Tana kwance muna ta fama shekara 2 kenan, abin yaƙi da kashi da fitsari haka take zubo da shi bata sani ba. Shine muke neman bayan Allah su taimaka mana, mun yi bakin ƙarfin mu, yanzu gashi an rubuto mana 78,000. Saboda haka muke neman bayan Allah su taimaka mana fi sabilillahi. A Murtala ne.
Umma Husaini, larurar ido ce za a yi min aiki a Murtala. Dan Allah dan Annabi ina roƙon bayan Allah wanda Allah ya horewa a taimaka min saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda yanzu bana gani ma da ɗayan ɗaya nake amfani da shi.
Nawa ne kuɗin da ake?
25,000. Wallahi yanzu ɗayan ma bana gani da shi, ɗaya nake amfani da shi.
Sunana Ibrahim. Wallahi ɗana ne yake ciwon haƙori, sai an cire haƙorin guda biyu sama da ƙasa.
To yanzu me ake nema?
Yanzu ake neman naira 4,000 za a cire haƙorin a asibitin Murtala. Sai kuɗin magani 3,000.
Nawa kenan jimillar ku?
Gaba ɗaya 7,000 kenan. Ina neman taimako da Allah fi sabilillahi saboda ba da hali wallahi. Umar Annaba taimaka min da Allah da wanda Allah ya nufa.
Sunana Hudhaifa Umar. Na zo ne ina neman taimakon bayan Allah su taimaka su siya min keke wanda nake amfani da shi ne ya samu matsala tun kusan shekararsa dai 10 a hannuna. Aka bani shi ina firamare, to kuma wanda ya bani shi ya rasu. Shi ne nake neman taimakon bayan Allah su taimaka a siya min wani. Wanda nake amfani da shi ya lalace gaba ɗaya, ƙarafunan jiki mutuwa suke suna tsatsa. In ya tsatsa ma sai an je an yanke sai a ƙara jona wani, a haka dai har ya kai tsawon wannan shekarun.
Keken wani irin keke ne?
Keke ne haka na guragu.
Sunana Maryam. Larura haƙori ce take damuna, kwana ba bacci. Haƙori ne guda ɗaya za a cire min shi.
A wani asibiti?
A asibitin Murtala aka rubuta mu za a cire min shi 5,000 sai kuma magunguna. Al'umma Annabi dan Allah a taimaka min wanda Allah ya sake da hali da iko.
Allah ya saka da aljanna ga dukkan masu bayar da taimako, amin summa amin. Wanda kuma da su ne ya kamata mu ɗaure bakin angarar shirin namu na yau. A madadin wanda ya ɗaukan mana shirin akan na'ura Bashir Ali Ali, sai ‘yan uwa abokan aiki Abubakar Ɗahir ya kasayi, Shamsu Muhammad Kwandila, Kabiru Abubakar Sheshe, Abubakar Sabi'i Karkasara, Rabi Sadauki Kura shine jagoran shirin. Ni Salisu Husainu Usman da na shirya na gabatar nake cewa da ku saduwar alkhairi.